Nuna soyayya da tausayi ga marayu da sauran marasa galihu ta hanyar taimaka musu da abinci da sutura da kuma sauran ababen buƙatu na daga cikin ƙudurorin uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawal, na saka natsuwa ga zukatansu. Wannan dai tawagar wakilan uwar gidan gwamnan ne a ƙarƙashin jagorancin Ibrahim Lawal da suka ziyarci gidan marayun garin Gusau domin yin murnar sallah ƙarama tare da su. Ibrahim Lawal, wanda ya jaddada ƙudurin gwamnati mai ci yanzu na ci gaba da inganta walwala da jin daɗin marayu da sauran 'ya'yan marasa galihu da ke wannan jihar, ya ce an samar masu da abinci da sutura domin yin shagulgullan sallah ƙarama.
Sun ji daɗin zuwa mu sosai sosai, kuma mun same su cikin farin ciki. Muna fata da Allah ka mu kowa na lafiya, Allah ka lafiya.
Wasu daga cikin marayun da suka kasa ɓoye farin cikin su bisa ziyarar sun gode wa uwar gidan gwamnan bisa kulawar da take yi musu.
Sannan kuma muna godiya ga babanmu da mamanmu saboda ta zo mun iftar da ita, mun ji daɗi, mun ci abinci, mun sha ruwa tare da ita, mun gode sosai sosai.
Kawo mana sa an yanka muna, kuma mun ga canji sosai sosai. Mun yi muna godiya. Allah ya biya shi, ya kare shi da sharrin mutum da na aljani, ya kare shi da makiya.
Gabatar da kyaututtuka da wakilin uwar gidan gwamnan ya yi ga marayun na ɗaya daga cikin al'amuran da aka gudanar a lokacin ziyarar. Murtala Bala Gusau, labarun NTA.